Amma yau da gobe ko ina ka je sai ka ji ana magana dala. Wai shin me wannan dala ya shafi talakan Najeriya?
A hakika dala da wai masu iya magana ke cewa wai hatimin nasara. Dala ta kasance ɗaya daga cikin kuɗaɗen da ke juya al'amuran tattalin arzikin duniya, domin kusan manya-manyan ƙasashen duniya da ma ake kiransu wanda suke da cigaban tattalin arziki suna amfani da ita wurin kasuwanci da sauran al'amuransu. Kuma ba mu kaɗai nan Najeriya ba, akwai ƙasashe da yawa da dala tana taka muhimmiyar rawa akan yadda alƙiblar tattalin arzikinsu yake tafiya. To amma mu a nan Najeriya, mu yadda dalar take juya namu tattalin arzikin ne ya sha bamban da sauran ƙasashen duniya, domin namu ko daga yadda gwamnati ke tafiyar da al'amuranta ne, ko kuma daga yadda al'amarin kasuwancinmu da zamantakewarmu da sarrafe-sarrafenmu na kamfanoni da masana'antu ne ya sa dalar ta yi tasiri akan mutu. Dukkan wa'annan ababe dai suna cikin duhu. Ila wannan tattaunawar ne za ta fito da wa'insu ababe da za mu iya fahimta akan ita wannan dala ɗin.